Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna game da muhimman abubuwa guda uku waɗanda suka zo kusan a lokaci guda. Musuluntar shahararren mawaƙin Najeriya ake cewa Burna Boy, Kirista, a daidai lokacin da Trump yake, wanda shine abu na biyu, yake cin ɗamarar tare da lasar takobin zai kawo hari Najeriya. Ko ma dai ana cikin cece kuce akan wannan, sai ga wani alkhairin ya biyo baya da wata kunyatawar ga Turawan Yamma, shine ɗaya daga cikin 'yan majalisu na 'yan siyasa na ainihin Amurka, wato Zohran Mamdani, ya lashe zaɓen zama magajin gari na farko a birnin New York bayan kasancewarsa musulmi ne. Duk wani kai komo da Amurka ke yi, takan yi kai komanta ne domin ko dai cimma manufofinta na siyasa ko kuma manufofi na addini da al'ada. Shi yasa zaka ga Amurka takan yi yaƙi a wasu ƙasashe a duniya da manufofi na ƙarawa kanta ƙarfin tattalin arziki ta hanyar danne waɗannan ƙasashen. Yayin da wasu lokutan takan yaƙi a wasu ƙasashen da nufin karya tasirin addinin Musulunci a cikin waɗannan ƙasashe. Wannan shi ma dai baya rasa alaƙa da ƙoƙarin mamayar waɗannan ƙasashe da kwashe musu tattalin arziki da jin tsoron kada mulki ya koma hannun musulmai. Daula Uthmaniya ta ba su tsoro domin suna ganin cewa idan musulunci na gaskiya ya kafu, to fa wani zalunci ba zai ƙara samun gindin zama ba a duniya. Su kuma sun riga sun gina rayuwarsu akan hakan. A daidai lokacin da duniya ta sha'afa akan barazanar da shugaba Donald Trump ya wa Najeriya cewa ana kashe Kiristoci a Najeriya ɗin, duk da yake majalisar dattawa da ma'aikatar harkokin wajen Najeriya da ita kanta gwamnatin tarayya, ina nufin fadar shugaban ƙasa, sun musanta wannan wato ƙuduri, wannan zargi na shugaban ƙasar Amurka Donald Trump. Uwa uba ma wasu daga cikin Kiristocin Najeriya sun musanta, amma dai Trump yana nan sai dai ayyana Najeriya a matsayin CPC, wato ƙasar da take hana 'yancin addini. A lokacin da cece kuce ya yawa, a lokacin da barazana ta yawaita ga Amurka, ko mu ce martani ya yawaita ga Amurka daga Rasha da China, a irin wannan lokacin da ake ganin abin zai ci gaba, sai ga wasu abubuwa sun fito waɗanda suka janyo izgili ga Trump, suka kuma ƙara musulmai yaƙini akan cewa addinin su addinin gaskiya ne. Musuluntar mawaƙi Burna Boy ta ɗauki hankali matuƙa, kasancewar wannan mawaƙi ya musulunta a lokacin da ya shahara, duniya take sauraron waƙoƙinsa, alhalin ya taso tun yana ƙarami a cikin gidan Kiristanci. Kamar da ya bayyana a wasu rubuce-rubuce da aka yaɗa, na taso tun ina ƙarami gidanmu gidan Kiristanci ne, sai dai ina yin bincike akan addini na gaskiya, domin na san cewa dole dukan mu ababen halitta ne, kuma duk abin da aka halitta dole akwai wanda ya halicce shi. Nakan ƙara ruɗewa akan ruɗewa a lokacin da nake bincike akan addinai, da haka da sannu har na gano cewa addinin Musulunci gaskiya ne. Na taso a Kirista, amma yanzu na karɓi addinin Musulunci, da sauran maganganu makamantan waɗannan waɗanda ya yi domin bayyana duniya dalilin musuluntarsa. Ba shakka musuluntar wannan mawaƙi a Najeriya yana ba da amsa ga Trump da sauran ƙasar Kiristoci na duniya cewa abin da Trump ɗin yake ikirari bisa zigar da wasu daga cikin marasa zaman lafiyar Najeriya suka je suka yi daga cikin Kiristoci cewa ana kashe Kiristoci, kawai tsagwaron ƙarya ce. Inda a ce Musulunci ta'addanci ne kamar da ake nunawa, wanda dama target ɗin ɓata sunan addinin Musulunci yana da munasaba da yunƙurin nuna duniya cewa Musulunci ta'addanci ne don a hana wanda ba musulmi ba shigowa Musulunci, a kuma jefa na ciki kokonto. To a irin wannan lokacin ne ya musulunta. Ba shakka wannan kunyatawa ce Allah ya wa Trump. Ba shakka duk wanda yake ganin zai ja da addinin Musulunci yana wahalar da kansa ne. Ta yanda kake gina addinin galibi ta nan yake tahowa. Babu abin da yake musu ciwo irin a ce an musulunta. Amma game da musuluntar wato Mahmud Zohran Mamdani, ko kuma wato Zohran Mamdani, wato wanda a halin yanzu ya zama magajin gari a Amurka, wanda ba a taɓa ganin musulmi ya zama magajin gari a wannan birni na New York ba sai a kansa. Sannan kuma yana da kimanin shekaru 34 a taƙaice dai, shine mafi ƙarancin shekaru a tarihi cikin ƙarni guda da aka ga, wato sama da shekaru 100 da aka ga ya zo ya mulki Amurka, ya zo ya zama magajin gari a wani gari daga garuruwa na ainihin Amurka. Wannan ya sa Duniya ta ƙara mai da hankali game da nasarar da ya samu ta lashe zaɓe. Bayan lashe zaɓe, ya yi bayanai masu kaushi akan Trump, wanda ya yi yunƙurin hana shi cin zaɓe da ƙoƙarin dakatar da wasu tallafi idan har aka bari ya ɗare kujerar mulki ya ci shugabancin magajin gari. To ƙarshe dai buƙatarsa ta biya. Sannan ya bayyana hakan a cikin wani takaitaccen bidiyo cewa fa shi sam sam baya nadama kuma ba zai ji tsoron bayyana duniya cewa shi musulmi ne ba. Ba shakka wannan ƙarfin zuciya kenan, kuma amsa ce a fili ga waɗanda suke ganin za su iya hana addinin musulunci yaɗuwa.
Wani abu wanda ake cinikayya cikin Najeriya da dalar Amerika a daina. In dai ba abun da ya shafi harkar bilateral relationship ne ba ko foreign trade, international trade, ya kamata a daina. Tun nan za su fara gane abin nan, sannan Najeriya ta daina dogara wurin samun taimako na sojoji, ta ba da ƙarfi ga China da Rasha, ta rage irin waɗannan mu'amala na sayan kayayyakin sojoji ko ba horon sojoji a Amerika.
To amma kuma wannan wani ba zai ce ba kawai an kana goyon bayan China ɗin ne saboda ta faɗi abin da kake so ka ji daɗi?
A ni ba ina goyon bayan China don ba ɗan China ba ne ni. Amma ɗan Najeriya ne ni, ina goyon bayan duk wani abu wanda zai ƙara martaba da kima wannan ƙasa, abin da zai ƙara mata martaba da kima. Kuma duk wani wanda ya ce na son Najeriya, to ni ma ina son shi, wanda bai son Najeriya ban son shi. An kashe mutane masu a masallatai, ba Kiristoci ba ne. An kashe mutane a masallacin Juma'a, ba Kiristoci ba ne. An kashe mutane a gidajensu, ba Kiristoci ba ne. Babban sarki mai daraja mai mutunci, Allah ji kare Ado Bayero. ‘Yan ta'adda ya taso da masallaci aka ɗora ta da bama-bamai. Shi Kirista ne ba musulmi ba ne. Masallacin Juma'a, ka dibi irin girma da daraja da yawan masallacin Juma'a a garin Kano. Rashin sanin ciwon kai ne, rashin kishi ne shi shugaban majalisar dattawa da zai hana mataimakin majalisar dattawa na ƙasa ya bayyana ra'ayin shi. Yau idan aka ce za a kawo ma Najeriya farmaki, ita jihar inda mataimakin majalisar dattawa na ƙasa ya to Kano tana cikin target ɗin da za a zo a tarwatsa, domin ita kanta ta zuciyar kasuwancin arewa. Saboda haka magana ya hana shi ra'ayi ne, wannan abun da ya bai dace ba shi shugaban majalisar dattawa, ko bai kamata ya hana shi ya faɗi ra'ayin shi ba, domin yana da damar ya faɗi ra'ayin shi bisa kundin tsarin mulki na Najeriya.
Matakin da shugaban Amurka Donald Trump ya ɗauka na yin barazana ga Najeriya akan zargin da ya cewa ana ci gaba da ƙuntatawa Kiristoci a ƙasar na ci gaba da haifar da cece-kuce. Shin yaya masana tsaro da masu sharhi kan harkoki na tsaro ke kallon wannan lamari? Me kuma ya kamata Najeriya ta yi domin tunkarar wannan ƙalubale? Sannan me ya kamata ƙasashen duniya su sani kan haƙiƙanin abin da ke faruwa? Wasu daga cikin abubuwan da za mu tattauna kenan da Dr. Sani Abdullahi Shinkafi, wanda yanzu haka muke tare da shi. Dakta, barka da wannan lokaci.
Barka ka dai, barka ka dai.
Yaya ƙungiyar ku ta ji da wannan martani ko kuwa wannan barazana ta Donald Trump?
To sunana kamar yadda ka gabatar, Dr. Sani Abdullahi Shinkafi, Wamban Shinkafi, a shugaban Patriots for Advancement of Peace and Social Development, ƙungiyar masu ƙoƙarin samar da wanzar da zaman lafiya kuma da walwalar al'umma a Najeriya. Alhaƙiƙanin gaskiya, a wannan furuci na shugaban ƙasar Amurka Donald Trump na cewa ana cin zarafi ko kuma ana yi ma Kiristoci kashin kiyashi a Najeriya, wannan ba gaskiya ba ne. Wannan ƙaƙe ne, wannan ƙarya ne, wannan ƙoƙarin ta da zanne tsaye ne a zo a kawo tashin hankali da rarrabuwar kawuna da kuma a kawo matsala ta diplomasiya a Najeriya da ƙasar Amurka. Alhaƙiƙanin gaskiya, wannan bayanai da muka ji na shi Donald Trump da kuma shi ke ne shugaba Amurka, sakataren harkokin wajen Amurka da ya zo ya ce an sa Najeriya cikin country of particular concern, CPC, a bisa doka tasu ta ƙasa, International Religion Freedom Act of 1998, wadda ta haramta ma Ƙasashen duniya da duniya a hukunci ko yin wani nuna bambanci na addini da kashin kiyashi ga mabiya addinai. A bisa ga haka ne, bisa ga wannan doka, suka ga cewa ya kamata su yanke hulɗa ta diplomasiya da Najeriya, kuma har ana barazana ta cewa zai ɗauki mataki na soji a kawo ma Najeriya farmaki ko hari domin wannan ƙazafi da ya rufe da aka yi na kan cewa ana ma Kiristoci kashin kiyashi. Idan mutum ya aza ga ma'auni, za ka duba cewa musulmai a Najeriya su aka yi kashewa fiye da Kiristoci. Matsaloli na tsaro matsalar kowa ce, da Kirista da musulmi da ɗan jam'iyyar APC da ɗan jam'iyyar PDP da matan aure da waɗanda matan aure ba da malamai da shugabanni na addinan Kiristoci. Wannan matsala a tsaro ta yi katutu a wannan ƙasa da shekara 15, shekara ta 2009. Ka ga ba ƙaramin rashin tunani ba ne da mai da hannu agogo baya da kawo tashin hankali a ce wai ƙasashen ƙetare, musamman ƙasar Amurka da shi shugaban ƙasar Amurka, wai ana ma Kiristoci kashin kiyashi. Idan ka dubi gabas, arewa maso gabas, inda ake yaƙi da Boko Haram da 'yan ISWAP, wannan arewa maso gabas inda aka asasa wannan kisa da ake yi, ba su bambanta Kiristoci, ba su bambanta musulmai. Musulmai na sallar asuba an kashe su, musulmai na sallar juma'a an kashe su, Kiristoci na ibada su ta coci an kashe su, mutane na kasuwa an kashe su, mutane na masallacin hamsa salawatu an kashe su, mutane na shaguna, asibitai an kashe su. Duka yawan mutanen da ake kashewa a arewa maso gabas musulmai ne. Idan ka dubi arewa maso gabas, in ka auna ga ma'auni, duka yawan Kiristoci da arewa maso gabas ba kai kashi 10% ba. Idan ka duba arewa ta tsakiya, wanda ya shafi jihohin Kogi, Niger, Benue, Plateau, Kwara da Abuja da Nasarawa, inda aka yi kashe mutane shine jihar Benue da jihar Plateau, akwai musulmai wajen. Idan ka dubi abin da ke faruwa a jihar Niger, wannan abun ya ƙi ci ya ƙi canyewa a ƙasar Niger, a ƙasar Nasarawa, a cikin garin Kwara, a cikin jihar Kwara. Idan ka zo arewa maso yamma, can jihar Zamfara, jihar Sokoto, jihar Kebbi, jihar Katsina, jihar Kaduna, jihar Kano, jihar Jigawa, to jihar Zamfara ita an matattara, ita an madaddala 'yan ta'adda da ta'addanci. An kashe mutane masu a masallatai, ba Kiristoci ba ne. An kashe mutane a masallacin Juma'a, ba Kiristoci ba ne. An kashe mutane a gidajensu, ba Kiristoci ba ne. Idan ka dubi arewa maso yamma, jihohin da adda kawai Kiristoci ma ko su ba masu wani yawa ba shine jihar Kaduna. Jihar Katsina sai ya je wani yare bori, ruwan godiya da wani wasu sassa na cikin garin Katsina ne zaka isko akwai Kiristoci. Idan ka dubi jihar Zamfara, sai ka je gidan zalla. Sokoto ma babu wani particular ƙaramar hukuma da zaka cewa an gane Kiristoci ne. Kudu maso gabas, 'yan IPOB masu gwagwarmaya a kafa jamhuriyar Biafra, ƙabilar Igbo suka kashewa kuma Kiristoci ne. Kashi 97% duk waɗanda 'yan IPOB ka kashewa a jihohin kudu maso gabas, cikin forest, cikin gari, cikin kasuwa, cikin coci, duka Kiristoci ne 'yan uwansu. To ta a gwamnati ta shigo za a ce ana kashe Kiristoci saboda suna addinin Kirista. A Tudun Biri a Kaduna, 'yan uwanmu 'yan Tijjaniya suna molidi, suna da ranar haihuwar manzon Allah da Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jirgi ya je kai musu hari aka kashe, Kiristoci ne. 'Yan uwanmu da an mantau a ƙaramar hukumar mulki ta Malumfashi da aka je 'yan ta'adda suka kashe suna sallar asuba kusan mutum 80 da wani abu, Kiristoci ne. A jihar Zamfara a Kizara, An kashe mutum sama ga mutum 86 suna sallar asuba, Kiristoci ne a cikin garin Endoto, Bukuyum, Nasara Bukuyum, Nasara Burkullu da wasu yanki na Shinkafi. An je mutane na sallar asuba an kashe su. Kai ka ce ko Ado Bayero yana, Allah ya ji kanshi, yana sarkin Kano, Ado Bayero, an taso masallacin Juma'a, Boko Haram sun kai masa hari. Sannan a America din ma US Congressman ya faɗi cewa you said su suka kawo ISIS, su suka kawo Boko Haram, suke kawo makamai a Najeriya. To ta yaya?
Tambayar da nake son yi, Dr. Sani Abdullahi Shinkafi, ka yi bayani haka dai waɗannan bayanan. Kai a ganin ka kamar me ya faru har Najeriya ta tsinci kanta ake bayyana irin wannan kima da mutuncinta haka a ƙasashen waje?
Abubuwa da suka haddasa haka, na daidai abu uku ne zuwa huɗu. Na ɗaya, shi shugaban Amurka Donald Trump yana haushe da Bola Ahmed Tinubu domin yana zargin yana cikin shugabanni na duniya waɗanda ba su so yadda bisa mulki ba, bai so Republican ta kawo mulki ba, ya so Democrat ta ci gaba da mulki, ya ci gaba da mulki. Ana zargin da shi da Emmanuel Macron da wasu manyan shugabannin ƙasa na duniya cewa ita a Harry take, Harry, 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 wannan wadda ta yi takara a Democrat, cewa shi Tinubu ya goyi bayanta. A laihi na ɗaya kenan da aka zargi. Abu na biyu, muna zargi suna son su zo su tada wanga hasumi ba don komi ba don ramuwar gayya ga rashin goyon bayan da shi kai ne Tinubu bai ba da ba a zaɓen kada Trump ya dawo shugaban ƙasa. Suna son ko ta halin ƙa'a matsalar Muslim Muslim ticket kawo rudani gare shi, a ce ita kanta a ƙasar Najeriya tana musguna wa Kiristoci saboda da mataimakin shugaban ƙasa da shugaban ƙasa duka musulmai ne. Babu kundin tsarin mulki na Najeriya inda ya ce ya zama dole ne a haɗa musulmi da Kirista, ko kuma a haɗa musulmi da musulmi, ko kuma Kirista da Kirista zuwa shugabancin ƙasar nan. Kundin tsarin mulki bai ba da wannan dama ba. Saboda haka muna da dokoki ƙasar ga, shine kundin tsarin mulki na Najeriya. Muna da dokoki na 'yan sanda, muna da dokoki na 'yan mutum aikata laifi da za a hukuntar da shi, muna da dokoki da majalisar da ta ƙasa ta yi da majalisar wakilai ta ƙasa ta yi da kuma majalisar dokoki na jihohi. Saboda haka shi kai ne Trump da ita kanta ƙasar Amerika ba ta da hurumi da za su zo ƙasa mai cikakken 'yanci, ƙasa da aka ba 'yanci shekara 65, ƙasa wadda take da haƙƙin ta kare 'yan adam, al'ummata da mutanenta, ƙasa wadda addan mutane kusan mutum miliyan 350, a ce wani ya zama baƙon haure ya zo yana sa mana baki ga matsalar mu cikin gida a Najeriya. Sannan muna zargi saboda matsalar satan mai da ake yi a kudu maso kudu yana ɗaya daga cikin abubuwan da ake so a ƙara hasguɗa wuta domin a ƙara samun hanyar da za a saci mai da ma'adanai mu. Yanzu a duniya ba ma maganan mai ake ba, akwai abin da ake cewa critical minerals, rare earth minerals. Duniya ta mai da hankali yau ga ma'adanai. Akwai ma'adani guda, palladium ko rhodium, wanda yau idan kana da kusan a ce kana da 10 metric ton nashi, akalla yana yin kuɗin shi ya darajar refinery ta Dangote. Yau in ka ce kana da lithium processing plant, 10 million, 1 million ton na lithium ya yi ƙarfin 2 trillion. To wa'annan da su monazite, wa'annan critical minerals ɗin, China sun samu matsala ta jekadantaka ta diplomasiya tsakaninsu da China. China ta hana duk wani critical minerals ɗinsu, duk wasu ma'adanai irin wa'annan wa'anda ake yin mota ɗin electric vehicle, wa'anda ake yin battery solar, wa'anda aka yin waya, wa'anda aka yin TV, duka wannan rare earth minerals China ta sa doka da a sake ta da su America. To yanzu duka inda duk za ka samu critical minerals, in ba arewacin Najeriya ba da Najeriya, ba inda za ka samu critical minerals.
To shine suke son su kawo rudani a ci gaba da haƙo ma'adanai ba bisa ƙa'ida ba. Suna zuwa da jiragen sama sun ana kwasa ma'adanai ana saidan musu. So ya zama wajibi ga 'yan Najeriya a zo a haɗa kai, a aje maganar siyasa, a aje maganar addini, a aje maganar ƙabilanci, a zo a rungumi gwamnati a bata goyon baya. Adalci a ce yau gwamnonin duka arewa, gwamnoni 12, Amerika ta samu su takunkumi, ba za a ba su visa ba, da duk wasu ƙaddarorinsu, dukiyoyinsu a can za su anshe su. Saboda kawai wani maƙiyan Allah, wani wanda bai son Najeriya ta zanna lahiya, ya ji ya tada zanna tsaye, ya yi rubutu, ya ce wai ana kashe, ana ma Kiristoci kashin kiyashi. Abin nan a Zaria da aka kashe kusan musulmai guda 1000 da mabiya ɗariƙar Shi'a, ba 'yan Najeriya ba ne, ba musulmai ba ne. Me yasa Trump bai magana ba, ko ba ake ce mashi Joe Biden bai magana ba?
Kana magana kake maganar cewa shi shugaba Donald Trump na Amurka yana yin waɗannan kalamai ne da barazana saboda ya zargin cewa shugaba Tinubu na Najeriya bai so ya dawo kan mulki ba. Kamar wannan zargin ko gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne ba, ya ƙara fito da dalilin da zai sa shugabannin Najeriya su kiyaye siyasa wata ƙasa ba haka su ma kamar watakila katsalandan kenan suka yi.
A hakikanin gaskiya, idan ka dubi halin da ake ciki, za a ga biri ya kama da mutum. Na ɗai, akwai irin rashin fahimta ta na cikin gida na abubuwan da ke faruwa a Najeriya. Domin Donald Trump ba ɗan Najeriya ba, ba zanne yake Najeriya ba. Kamin ya yanke hukunci bisa ga zargin da aka rubuta wacce ana yi ma Kiristoci kashin kiyashi, ai akwai ambassador, shine jekada na Amerika a Najeriya. Ya kamata a ce wannan jekada na Amerika a Najeriya ya tattara bayanai, ko da bayanai ne na sirri, ya sanar da shi shugaban ƙasar Amerika. A kowane ofishi na jekadanci na ƙasa, za ka isko akwai wanda ya kula da harkar siyasa, akwai wanda ya kula da addini, akwai wanda ya kula da al'adu, akwai wanda ya kula da harkar ƙabilanci da tattalin arziki da sauransu. To kaga rashin tunane ne, ba a gama haɗa alƙalumma ba da bayanai na irin tattara irin kashin kyashin da suka zarce suna zargi ana ma Kiristoci Najeriya. To shi musulmin Najeriya ce a idan ka dubi ko faɗan Maitatsine a Kano ɗaya da aka yi kusan shekara a 40 da wani abu nan da suka wuce, 42, faɗan Maitatsine, idan ka dubi lokaci an kashe mutum wajen 5,800, duka musulmai ne aka kashe a Kano. Domin Kano yawan musulmai ya kusan kashi 97. To kaga wannan ba ƙaramin shirme ba ne da rashin hankali da rashin tunani. Kamar yadda ne bayanai, musulmai suna sallar juma'a, an tada bam an kashe su. 'Yan ta'adda ba san Kirista ba, san musulmi ba, san liman ba, san fasto ba, ba san karo ba, san mata aure ba, ba san bahaushe ba, san yarabe ba. Kamar yadda ka ji na ɗauko maka bayani, duka sassan ga na Najeriya mutanen da ake kashewa ai ba Kiristoci ne ba kawai, kuma ba musulmai ba ne kawai. Wannan kashe-kashe da aka yi Najeriya ya zama ruwan dare ga duniya. Sannan Najeriya ɗaya ake kisan kashe mutane, ko Najeriya ɗaya ta'addanci? Shi na Donald Trump ɗin bai je wurin yaƙin neman zaɓe ba ya sha da ƙyat, sai da aka harbai aka harsashi ya shafe shi ga kunnuwan shi. Ko a Chicago, a Los Angeles, a Texas, a California, duk ba a samu report na mutane suna mutane abin ga 'yan bindiga daɗi ba. Har ma akwai wanda suka zo su kai hari a White House. Saboda haka wannan matsalar tsaro ta Najeriya matsalar mu ce. Muna da kundin tsarin mulki na Najeriya, muna da dokoki na Najeriya na majalisar dattawa da majalisar dokoki da majalisar wakilai. Muna kula da harkar haƙƙin ɗan adam. Bai yiwuwa a ce
Amma Dr. Shinkafi, shi abin da Donald Trump yake magana wannan Mataki da yake cewa yana son ya ɗauka kan Najeriya, yana son ya yi shi ne ƙarƙashin International Freedom Religious Act, wanda dokar ita ƙasar Amurka take da shi cewa ko da a wani wuri ne ta hango cewa wata ƙasa ana tauye wasu addinai haka, za ta je ta shiga ta kawo agaji.
Country of Particular Concern, CPC. Wanda ƙarƙashin wannan doka ta International Religious Freedom Act of 1998, akwai ƙasashe da dama waɗanda sun ka bayyanar da irin waɗannan ƙasashe, kamar China, kamar Pakistan, kamar Burundi, kamar Burma da Afghanistan da wasu dai da Iran. To idan kan lura, 2020 sun taɓa sa Najeriya cikin wannan list, kuma yau suka sake sata. Idan kan lura, kamar yadda ne maka bayani, in ka dubi kashe-kashen da ake yi arewa maso gabas, arewa maso yamma, arewa maso arewa da ta tsakiya, ƙasashen Inyamurai, ƙasashen Yaraba, ƙasashen kudu maso kudu. Duk waɗanda ake kashewa yawanci 'yan uwansu ne Kiristoci ko ƙabilar su ne ke kashe su. Ba gwamnati ta kashe su ba, 'yan ta'adda ne ke kashe su. Ba inda ba 'yan ta'adda a duniya. Ya zama ruwan dare gama duniya. Ba inda ba a ta'addanci. Sannan ita America ɗin, USAID, congressman a America ya tashi watannin da suka gabata ya ce USAID kuɗaɗen da aka ba su suka wanda su wurin sponsor na ISIS da ISWAP da Boko Haram, suna kawo makamai a arewa maso gabas fiye da shekara 15 da suka gabata. Ita America ɗin da shi Trump ya ce ya ma soke USAID a Najeriya, me yasa ba a hukunta shugabannin USAID ba? Saboda haka wannan shishigi ne yake ma Najeriya, ya ban mu da matsalolinmu, mu ci gaba da sanin hanyoyin da za a lalabo wanda za a shawo kansu. Najeriya tana cin gashin kanta. Najeriya ƙasa ce mai cikakken 'yanci. Shugaban ƙasa shugaban ƙasa ne mai cikakken 'yanci kuma yadda kundin tsarin mulki na Najeriya ya bashi. Lokaci ya yanzu wanda 'yan Najeriya za su zo su gama hannu da shugaban ƙasa, aje harkar jama'iyyoyi, a aje ƙabilanci, aje yare, domin mu zo mu haɗa kai a cici wannan ƙasa. Wasu maƙiya Allah 'yan siyasa.
Amma da Shinkafi, kamar yanzu misali yadda gwamnatin Najeriya ta yi mayar da martani kan wannan abin da yadda take tafi da shi, kamar ya kake kallon matakin da ita gwamnatin Tinubu ta ɗauka kan wannan barazana da ma dai zargin shi da Donald Trump ya yi?
To wannan barazana za ta taimaka mu gwamnati domin gwamnati gyara wasu kurakurai na cikin gida. Domin wannan kisan da gwamnati tun inda an kai, to ba gwamnatin Tinubu ta kawo kashe-kashen da aka yi, shi ma gadon kashe-kashen ya yi wajen Buhari, shi kuma Buhari gadon shi ga Jonathan, shi kuma Jonathan gadon shi ga gwamnati su da shi da Yar'adua. Saboda haka wannan matsala ba wai yau an ka fara ta ba, kuma ba a tunanin a ƙare ta yau. Saboda haka ya rage ga shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, wanda a shugaban askarawan rundunar askarawan Najeriya, ya tashi tsaye ya zara damce ya ga ya za a kawo ƙarshen 'yan ta'addanci da masu ɗaure musu gindi. Duk wani wanda a cikin gwamnatin shi ko wajen gwamnatin shi ko wanda ake zargi da hannu wurin wannan ta'addanci da ake, komi matsayin shi a Najeriya, a faɗi sunan shi, a hukunta shi kamar yadda doka ta tanada. Magana yanzu gani a rufe wani ba taso ba sani ba sabo, domin wannan ƙasar ta Amerika ƙasa ce wadda ba abin da suke so su samu wata kawa na za su shiga su yi rashin mutunci a cutar da al'umma. To dole ne sai bango ya tsage kadangare ke samun wajen shiga. Idan ba mu sake inda a ce ba mu sakaci da matsalar tsaro ba gwamnatocin da suka gabata, to ina mai tabbata maka babu wani wanda ya sai kurɗo ya kulla wani makirci ko sheri ko wani annamimanci ya ce wai ana yi ma Kiristoci kashin kyashi. Duk matsalolin da ake ciki, musulmai su ne sun kai shan wahala, su ne an kai kashewa, su ne an kai musguna ma. Sannan idan an ka ce ma wai akwai bambance-bambance addini, shugaban ƙasa ma mata ta Kirista ce kuma gungume mai Kirista. Kaga ko in akwai wani tsatsauran ra'ayi, baya da za a yi ya zanna da mace Kirista cikin gidan shi.
Sannan mu musulmai, bisa ga koyi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, an koya mana haƙuri da juriya da yafiya. Nan ne a lokacin Goodluck Ebele Jonathan aka kama shugaban ƙungiyar Kiristoci na Najeriya, Oritsejafor, jirgin shi makare da dala a arewa maso kudu. Musulmai sun yi zanga-zanga, me sun kace? Me sun kace? Babban sarki mai daraja mai mutunci, Allah ji kare Ado Bayero. ‘Yan ta'adda ya taso da masallaci aka ɗora ta da bama mai. Shi Kirista ne ba musulmi ba ne. Masallacin Juma'a, ka dibi irin girma da daraja da yawan masallacin Juma'a a garin Kano. Kamar yadda ne bayanai, duka ƙauyukan Katsina da ƙauyukan Zamfara da ƙauyuka ga sunan na Sokoto, 'yan ta'addan nan suna zuwa su kashe mutane cikin masallatai.
Yanzu wannan barazana ta Donald Trump ta kai ga ƙasar China ta fitar da sanarwa tana ma ita Amurkan shagube. Wannan ya nuna cewa idan har abin nan ya ci gaba kenan, misali kamar yadda wasu suke masana suke fargabar cewa ƙasashen duniya daban-daban za su iya shigowa su shiga ma wasu, haka mai da Najeriya ta koma tamkar wani abu, ya za a kaucewa irin wannan abubuwa?
Wannan abubuwa ai kamar yana na ce maka, da ɗan gari akan ci gari. Duk wannan makirci da kulle-kulle da kaga ana yi da wasu ruɓaɓɓen 'yan Najeriya saboda wasu buƙatoci nasu na siyasa, da wasu 'yan Najeriya ake yin wannan kulle-kullen. Yadda za a yi a kauce ma wannan abu shine yanzu a koma teburin sulhu na diplomasiya. Ya za a yi a zanna a gaya ma shi Trump da ita kanta America irin abubuwan da ke faruwa a through intelligence gathering, a haɗa statistical data, statistical analysis na duka tun da aka fara wannan matsaloli, ga yanda abubuwan suke, ga yanda abubuwan suke, ga yanda abubuwan suke. Abu na biyu, shugaban ƙasa ya gaggauta naɗa jekadodi a duk faɗin duniya. Da zan Najeriya tana da wakilci, tana da ambassadors, jakadodi, consular general bai da hurumi da zai iya gabatar da wasu abubuwa a madadin shugaban ƙasar shi. Bai iya zuwa wurin Donald Trump, amma ba inda a duniya ambassador bai iya shiga ya gana da shugaban ƙasa wannan ƙasa, ya gaya ma shugaban ƙasa irin halin da ƙasar shi ciki, harkar jekadanci ne, harkar kasuwanci ne, harkar addini ne, harkar al'adu ne. Amma shekara 2.5 ba mu da jekadodi, ba mu da ambassadors wanda ke wakiltar Najeriya, wanda suke faɗin hali da ƙasar nan take. To kaga dole ne a samu irin wannan kafa wayanda masu makirci.
Amma kamar ita China misali, yadda ta kalamai ko kuma matsayar da ta ɗauka akan wannan barazana ta Donald Trump, ya ka kalle ta?
Na kalle ta da nuna cewa ita China da Najeriya akwai kyakkyawar hulɗa, mu'amala ta jekadanci da kasuwanci, kuma akwai fahimta. Domin haka da kaka ga yana faruwa, ita America tana ƙara ma kanta baƙin jini, tana rage ma kanta kwarjini, tana rage ma kanta mu'amaloli na kasuwanci da yawancin ƙasashen duniya. Idan ka lura yanzu ƙasashe na Sahel duk suna yunƙuri, kamar yanzu Burkina Faso, Mali, Senegal, a Niger, duka suna son su gwabce hulɗoɗin jekadancin su da Amerika da Faransa. To wannan yana son ya ƙara Najeriya, ya rage ga Najeriya ta gano mahimmantar da madal Amerika da son kai tun nan su a fara gyara kan shi. A fara gyara duk wani abu wanda ake cinikayya cikin Najeriya da dalar Amerika a daina. In dai ba abun da ya shafi harkar bilateral relationship ne ba ko foreign trade, international trade, ya kamata a daina. Tun nan za su fara gane abin nan, sannan Najeriya ta daina dogara wurin samun taimako na sojoji, ta ba da ƙarfi ga China da Rasha, ta rage irin waɗannan mu'amala na sayan kayayyakin sojoji ko ba horon sojoji a Amerika. Najeriya ƙasa ce mai zaman kanta. China ta ce Donald Trump bai da hurumin da zai katsalanda ya shiga cikin matsalar ƙasar Najeriya. Saboda haka fuskanci ƙasa ta kowace ƙasa na da matsaloli. To saboda haka China ta nuna akwai kyakkyawar hulɗa, mu'amala ta kasuwanci da ta jekadanci tsakaninta da ƙasarmu ta Najeriya.
To amma kuma wannan wani ba zai ce ba kawai kana goyon bayan China ɗin ne saboda ta faɗi abin da kake so ka ji daɗi?
A ni ba ina goyon bayan China don ba ɗan China ba ne ni. Amma ɗan Najeriya ne ni, ina goyon bayan duk wani abu wanda zai kare martaba da kimar wannan ƙasa, abin da zai ƙara mata martaba da kima. Kuma duk wani wanda ya ce na son Najeriya, to ni ma ina son shi, wanda bai son Najeriya ban son shi.
To a yayin a ƙoƙarin kare martaba ta Najeriya a majalisa a baya-bayan nan, akwai faifan bidiyo da yake yawo inda yake nuna mataimakin shugaban majalisar dattawa yana ta ƙoƙarin bayyana ra'ayinsa kan Donald Trump, yayin da shi kuma shugaban majalisar dattawa shi kuma yake faɗi cewa iya bakinsa. Ya ka kalli wannan dambarwa da ma dai ƙoƙarin da 'yan majalisa ke yi su masu yayyafa wannan abubuwa?
Ai akwai cikin 'yan Najeriya ɗin, akwai waɗanda 'yan anshin shatar ƙasashen yamma ne. Ai abin da wasu suke gani, wani yanzu ɗan Najeriya ya tashi rashin fahimta da kuma ƙwaƙwalwa ta da ta juye. Wani yau in kace mai bai zuwa Ingila, bai zuwa Amerika, bai zuwa Faransa, to jin ya kai kamar kasa shi gidan yari ko ka sami wani takunkumi. Saboda haka shi yasa yake cewa eh baki ne. Ni yanzu don na ta embassy na Amerika ka hana man biza, ba abin da zai damu na. Dan na je Ingila yanzu an hana man biza, ba abin da ke da, dan ba ni da wata hulɗa da nake wayannan ƙasashe. Amma wasu daga cikinsu suna da ƙaddarori, 'ya'yansu na can, sun suke zuwa asibiti, yana suna ganin cewa to iya bakinka, kada su je a hana musu biza ko kuma kada su je a ƙalubalance su a cikin ƙasar. To shine yake cewa iya baki ne. Amma su me yasa can majalisar da tasu ta ƙasa an ka kai ƙudurin cewa a sama Najeriya takunkumi kuma a yarda da a yaƙe ta? Ai rashin sanin ciwon kai ne, rashin kishi ne shi shugaban majalisar dattawa da zai hana mataimakin majalisar dattawa na ƙasa ya bayyana ra'ayin shi. Yau idan aka ce za a kawo ma Najeriya farmaki, ita jihar inda mataimakin majalisar dattawa na ƙasa ya to Kano tana cikin target ɗin da za a zo a tarwatsa, domin ita kanta ta zuciyar kasuwancin arewa. Saboda haka magana ya hana shi ra'ayi ne, wannan abun da ya bai dace ba shi shugaban majalisar dattawa, ko bai kamata ya hana shi ya faɗi ra'ayin shi ba, domin yana da damar ya faɗi ra'ayin shi bisa kundin tsarin mulki na Najeriya.